Ban yi kyan ku ɗaya ba, ban yi kuɗin ku ɗaya ba, amma ba don mai kuɗi ya fi mara kuɗi ba, ba don fari ya fi baƙi ba, ba don mai ɗaukaka ya fi ɗaukaka. Ni fa a wajena kuɗi falala ne na Allah, na ga dama sai ba wani an hana shi. Amma abin da mai kuɗi yake nema da abin da kai mara kuɗi yake nema duk ɗaya ne. Mai kuɗi yana neman riga, kai baka da shi. Yana neman ɗakin kwana, baka da shi. Yana neman mata, baka da irin naka. Yana neman abin hawa, kai mota Allah ya bashi ko to kaban nawa ake sayarwa da ka saya? Naka ma ba a sa giris. Ba wani makanikin da zai ce maka wani abu. Ba ruwanka, in ka tashi kawai ka kama hanya ka tafi. Allah ya ce ai na girmama ka baka sani ba ne. In an yi ka kuturu ya kai, in an ka gurgu ya kai. Ce to Allah subhanahu wataala ce wata falala ne in fi dan a san daraja da daraja wani ya fi kamar taron mu ne nan. Waye waye tsirara nan? Kowa ba yana da riga ba, amma kai ka san nawa ya fi naka ko? Da gani zaka ce wannan ya fi tsada, amma abin da kake nema a lulluɓe maka shi aka lulluɓe mu. Abin da ka rufe shi ne na rufe, abin da mai tsada da mara tsada ya rufe duk ɗaya ne. Kowa ya ci abinci ko? Ba mu ci abinci ba? To wani kwai ya ci, wani ko kunun tsamiya. Ko? Da za a yi gudu mai kunun tsamiyan nan sai ya tsere. Shi wancan kawai yana cin cuta ne. Kwana biyu ya ƙato ya kasa tafiya, kai ko ba ruwan ka ba abin da ya dame ka. To Allah yana gaya maka ɗan adam mai girma ka, amma duk wannan girma ba shi ne ba. Ni girma na wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah kawai. Kuma ni wanda ya fi tsoron Allah ba dole ne in ba shi kuɗi ba, ba dole ne in ba shi girma ba. Shi yasa manzo Allah ce rubba asa a gaba da rawa kamar subhanallah. Da yawa za ga wani mutum kura a jikinsa, riga a jikinsa, thumma amma da zai ce ma Allah kai kaza sai yayi don shi. To amma mu a nan duniya in ka ga mutum da katuwar mota ka ce Allah ya yarda, ba yarda ba ne. Ai kuɗi ba yarda Allah ba ne. Allah ya yarda ka san yadda ya samu kila ma matsafi ne. To a nan Allah ya ce inna akramakum inda Allah, wanda ya fi girma wajen Allah ne ku ne kuke ganin wani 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 hawa, wanda ya fi tsoron Allah shi ne. A tambayin manzon Allah ya Rasulullah. To Allah ya ce wanda fi girma wane kenan? Shi annabi ya ce to shi ne ba, amma bai faɗa direct ba. Sai ce aje a nemi Yusuf dan Yakubu dan Ishaqa dan Ibrahim, annabi dan annabi dan annabi dan annabi. A ce kowa yana fahari da gidansu ko? To Yusuf ya fi kowa fahari, shi annabi. Babansa Yakubu annabi, baban Yakubu Ishaqa annabi, baban Ishaqa Ibrahim annabi. Ai fahari ya kare a nan. Wani girma ake nema kuma? A annabi to ai mun san haka, amma mun san Ibrahim din ma ka fi shi. Kakan kakan ma ka fi shi. Shi ma kakanka ne amma ka fi shi. Ya ce to shi ne, to bari da yan faɗa muku ne, amma ka ce na yi fahari ne. Allah ya halicci halitta, ya fifita ‘yan adam. A ‘yan adam ya yi kabila, ya fifita larabawa. A larabawa ya gida, ya fifita bani kinana. A bani kinana ya fifita ƙurashiyawa. A ƙurashiya ya fifita bani Hashim. A cikin bani Hashim ya fifita ni, ni Muhammadu Rasulullahi. Wa ana akramu waladi Adama. Ni ne mai girma a cikin Adam. Kuma wallahi na yaka ne ba fahari ba, tare da tawali'una da sauransu. Idan aka ba mutum girma dole a bashi kayan girma ko? Shi yasa komai na annabi ya zama daban, komai na shi daban, sunansa daban, sunan shi Muhammadu. Ba wani annabi mai suna Muhammadu. Allah ya bashi Muhammadu ne ya tsago musu daga Muhammadu, kafin a je lahira ya bashi Muhammadu ɗin. Garinsa ya fi kowa kowane gari. Makka shine garin da Allah ya ce man dakhalahu kana aminan. Ba garin da Allah ya ba amana har yau har abada ba wanda zai kai Makka yaki. Ran da ma annabi ya yaƙi ya ci Makka bayan ya dawo daga Madina, ya ce ina gaya maku wannan garin da kuke gani Allah ya haramta ga kowane ɗan adam ya kawo yaƙi sai ni. Ni kaɗai na isa, ko ni awa ɗaya ne daga nan ba za a ƙara ba. Sai na Rasulullah. Ce garin sa man da halahu kana amina. Ma'ana kana amina ba wai mutum ba. Har icen da ya tsiro a garin Allah ce kana yanka shi. Icen da ya tsiro a garin Allah ce kana yanka shi. Ciyawa kai bera an ganye sai ka ce yalla bai ya wuce abin shi. Yana zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya ne, bai son a kira shi da wani, amma kuma bai son a kira shi sai da Muhammadu. Yanzu ka ce la ilaha illallah, to a ishe kun gane, ka tsaya nan mana ka gani ko da ka ce la ilaha illallah, ai ɗaki ne ba mabudi sai Muhammadu Rasulullah ya zo. Wa anta babullahi amin. Allah ce matul buyuta mana biha biha. In zaka shiga ƙofa ka zo, in zaka shiga ɗaki ka shiga ƙofa, in zaka yi kiran, zaka yi sallah sai ka yi kiran sallah, in ka je tahiyya sai ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillahi. Anan sai Allah ya ce sauran masoyi zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaga a nan sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce in za a bi shi a bi annabi, atiyu Allah wa atiyu rasula, in za a so shi a so annabi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mun ji wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ne gushe ba ya zaban masa addini. Addinin musuluncin nan ba wani addinin da aka yi taɓa yi kamansa. An yi addinai da yawa, akwai yahudanci, akwai nasarananci. Waɗannan addinai duka ba wanda yake da sallah guda biyar irin namu. Al'umma annabi, ku sani Allah na son kar mu shiga wuta don mu ci albarkan annabi, shi yasa aka ɗora mana salloli guda biyar. Hikimarsa, idan ka yi sallah tsakanin wannan da wannan ka kankare zunubin da ke tsakani, wannan da wannan tsakani ka kankare zunubi. Misali, sai aka ce mai sallah guda biyar, salloli guda biyar na akwai tsarafayin nahir da aka kai rana ya kai rabi, rabi zai tafi, rabi zai shiga, aka ce ya azahar da la'asar. Magariba ya zo, rana ya fada, a yi da shi. Isha, lokacin da za ka yi bacci kai sallama, lokacin za a rubuta za ka kwanta bacci, da ka tashi ka gana da Allah. Wannan mu addinin mu kenan da Allah ya ba mu, ya ba annabi Muhammadu, saboda muhimmancin sa ya kira shi har can sama ya ba shi wannan salloli guda biyar don mu mu zama kullum muna cikin tsarki. Hatta iba min zami, bayan da zaka yi sallah ko baka dariƙa ka yi sallah ka gama sai ka ce astaghfirullah, sai ka ce astaghfirullah, sai ka yi fatiha, sai ka yi salati annabi. Wannan Allah subhanahu wataala ya keɓance mu al'umman annabi, ya ba annabi, sannan ya ba shi littafin da ya fi kowane littafi. Da Allah jama'a, wani littafi ne shekarar 1427, amma ana karantawa ba a gaji da karantawa ba, ba a kosa ba, ba a gama fahimtansa ba, bai shafe ba, ba a canza aya ba? A bai shekarar 1000 ba canji, in ba Qur'an annabi ba ina zai yiwu? Ina zai yiwu? Su yahudu kam da aka ba su nasu ayar taura ya canza, Linjila ya canza. In ka tambayi mai Linjila sai ce Bible, bai san ma sunan shi Linjila ba, Bible ya sani. In ka ce karanta maka suna, ya ce a cikin Matthew da Korintiyawa da abin nan da sauransu. Amma mu har yanzu kul wallahu bata canza ba, Fatiha bata canza ba, inna ɗaya bai canza ba, Bakara bai canza ba, fassaran bai canza ba, sai dai ɗan iska ya canza fassaran, amma dai Qur'anin yana nan yadda yake. Gode wa Allah, wannan shine annabi mu. Kuma Qur'anin Allah ya ce duk abin da ba gani a cikin Qur'ani ba, wallahi baka kai gani ba ne, akwai shi. Duk wani abin da bature yake baka mamaki yanzu, wallahi ka daina jin mamaki. Alqur'ani ya ɗauko. Abin da ke faruwa, mu da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu musulunci da imani, sai ya ba mu tunani akan annabi da addini da lahira. Duk malamin da zai maka magana yana maka addinin duniya ba wurin zama ba ne. Duk abin da ake yi a nan duniya shiri ne na zuwa lahira. Kar ka yadda ka ɓata lokacinka a nan, kar ka yadda ka kashe kuɗinka, akwai tafiya mai nisa. Abin da Allah subhanahu wataala ya ta mu'minai kenan, sai suka damu da Allah da kayan Allah. Su ko arna sai suka damu da kayan Allah, suna cewa duniya wurin zama ne, kowa ya zauna, ya za a shirya ta a jinin daɗi. Shi yasa kullum bature yadda za a ji daɗi yake shiryawa. Mu ko kullum mumini yadda za mu je lahira mu ji daɗi muke canzawa. Kullum a ce maka ji tsoron Allah, kai sallah, kai istighfari, kai salati, zaka wuta, akwai wuta, akwai aljanna. Shi ko bature ya ce nan shekara kaza zan shirya kaza, zan shirya kaza, zan shirya. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Abinda Allah ya sanar da su kenan. Su suna bincike akan kayan Allah, mu muna bincike akan Allah. Su suna son su san kayan Allah ne, mu ko muna son mu san Allah ne. Saboda in ka san Allah abincin lahira kenan, in ka san kayan Allah abincin duniya kenan. Su kullum aikin su kenan, a yi wannan, a yi wannan, a kawo tsaro, a kawo bindiga, a kawo hanyoyi masu sauƙi da sauransu. Mu ko hanyar lahira muke gyarawa. To amma Allah subhanahu wataala ya ce ma faranna fil kitabi min shay. Duk abin da ba gani a cikin Alkur'ani ba mai sake ba, mun kawo shi, kai ne baka sani ba. Idan kana neman duniyar ka san shi, sai a je Alkur'ani a bincike. A nan tashi ranar nan baka da lafiya, tashi ruwan nan.
A daga daga kada abin nan ya buge ka. Ku kawo mishi kujera nan, ku ba shi kujera a rumfan nan. Mu dai ba za mu tashi ba. Yau a'a, ai ruwan ne nake so ya tashi.
Ku wa'innan ku ɗan matsa da kujerun ku bayan.
Ko kuma samari ya jika ku, dama kun saba jika a gona. Ana fahimta ko? Allah subhanahu wa ta'ala ce ma farana bil kitabi min shay. Ma abota duniya kullun gyaran duniya suke, kullun ana so a yi kwalta nan, a yi gida mai kyau a nan da sauransu. Amma idan ka lura ba, gidan nan idan mutum ka ga ya gidan miliyan 100, to Allah ya sa ya kwana so 500 a ciki. Shekarun shi ya su kwarewa sannan a bashi kuɗi yayi. Ya gina Mosul. Bai tunani ya yi gida can, ya yi gida can, ya yi gida can. Mumini ko ba haka yake ba, tunanin shi lahira, bari in je in kai kuɗi na inda gida can yake. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ce alqur'anin nan bai bar komai ba, zai maka dan wa'azi kai dan adam tukunna. Kai wai dan adam ma ka san asalinka? Kulikal insanu ma halaqahu ma akbarahu min ni'matin halaqahu wa tazau thumma sabila yasarahu thumma amatahu wa aqbarahu thumma idza sha'a ansharahu kalla lamma yakun anhu kamar yanzu insani kai gane ne kai dan adam kana takama mene har kake mutunci mani mai ɗoyi ka shiga cikin cikin wanka kana kamar ɗan tsako, aka hura cikin aka fito da kai, waye maka haka ba Allah ba? Ka zo duniyan da uwarka da ubanka sun taɓa ganin ran da ka girma? Su dai suna baka tuwo, Allah na baka girma. Ba wanda zai ce ya ajiye ɗansa ya ce ko da daddare ke tsawo ko da safe ke tsawo, babu. Kai dai ka gan shi ya yi shirgege. Wa ke yin haka? Allah ko yana gani, kana gani tun yana kankani ya zama saurayi ka ce ya kamata a mai aure, ko ba haka aka yi ba? Ana nan ana nan shi ma ya fara tsufa. Allah ce to ka duba gonanka ma haka ake yi ai. Kai ka shuka yanzu ne ya girma da sauransu, ya zama ya tsufa, bayan ya tsufa ka je ka sare shi ka kona, ka yi hisabi ka sa yan aljanna a buhu. Ko kowa zai san aljanna buhu ya ɗauko a shana ya banka mu saura. Shi ma ya shuka jiya ba, yau me kawo kuna? Kuma inda kake renon jinjiri haka kake renon shukan ka. Da ana shuka abu yana fitowa haka nan zaka dinga ya fara allura, shinkafa ya fara allura, ya dan kewaya ana kewayawa, ai ya fito ya kulli biyu, a sa mashi taki. A yana girma ya kai inda ya kai, in baka kauce ba zai tsole maka ido. Amma nan da aka shuka shi ya fara fita ce in ba ko ya zo wanda bai san shuka ba, da Allah kar ka taka mun shuka. Amma in ya girma a bashi wuri mana gani ya taka mu gani. To ala kulli halin alqur'ani kenan. Allah ya ba mu alqur'ani, ba abin da ya rage a cikin alqur'ani. Babu littafin da za ka karanta ka samu lada kamar qur'ani, muka same shi don annabi Muhammadu. Mu gode Allah da ya mana haka. Saboda haka littafin annabi ya fi kowa. Littafin annabi shine zai shekara 1400 ba canji, ba jibge a ciki. Kuma duk wanda ya ce zai kawo barna a ciki, Allah zai ce mun hana shi barna bai kawo ba. Sannan aka dube mu mu al'umma annabi, aka ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiye al'umman da aka fitar a cikin mutane. Al'ummomin da Allah yana ba su dama su yi shekaru da yawa, wani shekara 200, wani shekara 300, musamman lokacin annabi Nuhu ne shekara 950. Mu yanzu kan aka ban mai kan shekara huɗu ɗari ayan washe mu shekara 100. Daga shekara 100 kowa zai watsa ya barka kai kadai, dan duk ba abokin firanka. Sai a gane in Allah ya sa mai imani ne, mai addini ne, ya zama yana da cikakken hankalinsa, yana da wayansa, inda addini da karatun Qur'ani tare da shi. Amma idan ba wannan ya shekara 80, an shi kenan zai zama kuma abokin yara. Wannan ya tsokane shi, wannan ya tsokane shi. In ba a yi sa'a ba, in ba ilimi yake da shi ba, ya fitsari ya ce ga maciji. Ba ku sha gani ba wanda ya rayu ba addini, haka nan zai rayu. Yanzu in bai rayu da imani ba, ka ji ashar a bakin shi sai wanda ya gani. Saboda haka dan adam mu gode wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da kai da al'ummanka na tanada muku hutu a lahira, amma ku wahala a duniya. Duk wahalar da za ka yi a duniya bai kai munasabar lahira ba. Wahalar duniya duka gaba ɗaya munasabar lahira bai kai na kwana ɗaya ba, ko ka shekara 100. Dan Allah ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rana ɗaya wajen Allah kamar shekara 1000 ne. Waye shekara 1000? Waye zai rana ɗayan Allah? Akwai mai shekara 1000 ne? Sun haka mu gode Allah. Littafin mu yafi kowane littafi, addinin mu yafi kowane addini. Mu ma al'umma an ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Kuma ba al'ummar da Allah ya tanada masu neman gafara kamar al'umma annabi. Shi Allah subhanahu wataala da ya dan adam sai ya rakaba shi. Dan adam kullum baya son wahala. Rashin sa wahalan shi ke kawo wahala. Rashin son wahalan shi zai kawo ka saba ma Allah. To kuma ka sayi rashin jin daɗin gobe. Sadaka sai ya haɗa mu da shedan. Shedan ya ce Allah, wai saboda ne ka kore da Adamu ne ka kore ni aljanna, fa bi izzatika, na rantse da buwayanka sai na halakar da 'yan adam gaba ɗaya. Allah ya ce kai, inna ibadi laysa laka alaihim min sultan. Wallahi ina da wasu bayi na wanda baka da hannu a kansu. Ya ce to illa ibada sai dai su ɗin, amma ɗan adam ayya da ni da shi sai a zuba a gani. Ko kana gadon mutuwa sai na yi ƙoƙari, sai dai in gafi ƙarfi na. Allah subhanahu ya ce ka damu, kar ka damu da su ya Rasulullahi, ka ba su istighfari. Idan kuka yi istighfari shikenan Allah zai kare ku. Sai ya zama duk al'umman da suka wuce sun yi sun yi ta ba samu irin nan ba. Sai aka rubuta a Taura. Me aka rubuta a Taura? Ana lissafin al'umma kaza za su zo, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. A Taura ba Annabi Musa ne. Annabi Musa sai na duba cikin a Taura sai ga wasu al'umma wanda Allah zai yi nan gaba, ka idan Allah ya bani su. Me ya nasu? Farin hannu, farin kafa, za su tashi suna walƙiya ranar kiyama. Allah ka bani su. Ce kai, ba naka ba ne, na masoyi na Muhammadu ne. To a nan alola ɗin nan da muke yi, alola ɗin nan da muke, in kun lura duk gaban da kake sabon Allah da shi, shi ka wankewa a wajen alola. Kana sa al'auran ka inda bai dace ba, aka ce yi tsarki. Kana kallon abin da bai dace ba, wanke ido. Kana faɗin abin da bai dace ba, kurkure baki. Kana shinshina abin da bai dace ba, shaƙar ruwa. Ka ji abin da bai dace ba, sa mashi ruwa. Shafa kanka, kila ka yi dakon tsiya, hannunka ya kama wani abu. Hannunka ya kama wani abu, to wanke shi. Kaman ka je inda bai dace ba, wanke shi, saboda ka je ka gana da Allah. Duk lokacin da ka yi alola, in ka zauna, shi za ka ce ana son mutum zai alola kar ya magana, ya zauna an ajiye mashi kujera na dinari, kar ya magana har ya gama alolan, mala'iku na nema masa gafara. Wa al'umma annabi, in ka gama ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan kenan. Idan zaka shiga masallacin nan, in ka taka ɗaya lada, taka biyu kanka na zunubi, takawa ɗaya lada, har ka je masallaci sai kai sa'a liman bai zo ba, sa'a kai ba, sai ka zauna, mala'ika na Allahumma gafiru warhammu, Allahumma Allah ka ji kanshi, Allah ka mai gafara, Allah ka je kan har ka mai gafara. Saboda kai al'umma ne ba a yi wuta dan kai ba, kar ka rambani ya kai ka. Aka yi maka wannan. Shine shi Annabi Musa ya ga irin wannan alkhairi ga rabasa. Ya Allah ba ni wannan al'amari, ce ba zan baka ba, na masoyi na Muhammadu ne. Ce to na dai an bani lafiya. Sai ce ga waɗansu mutane sunansu Hammaduna, masu yawan godiyan Allah. Dukkan mun nan alhamdulillah bai mana wuya. Ko ka ci wuya kakan ci alhamdulillah. Ko da ba ka da lafiya, ya wani jikin wani, to jiki dai ba daɗi, amma dai alhamdulillah. Ka je kasuwa masara kuɗin shi ya yi ƙasa, ka je ka samo kuɗi da yawa ka samo ƙanƙani. Kasuwan dai bai daɗi ba, amma alhamdulillah. Wani baya da lafiya ba daɗi ne, amma alhamdulillah. Me yasa muka samu haka? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Sai aka sa mana Hamadu. Ba abin da Allah yake so ba sai ka ce na gode mishi. In ka ce ka gode, ya ce zan ƙara maka. To sannan sai Annabi Musa ya ce Allah ka bani wannan al'umma. Ya ce kai, ba zan baka ba, da masoyina Muhammadu ne. Ya ce to, sai sake dubawa, sai ga waɗansu mutane a najilu min sudurihim, linjilan su a ƙirjin su. Alƙur'anin nan yanzu kun ce yanzu kafin yanzu alarammomi sun yi ta karatu ko sun ta karatu sun haddace Qur'ani. To da Allah waye alaramman Linjila? Akwai alaramman Zabura?
Akwai na Taura? Babu. Amma Alqur'ani Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Kuma a san mu'jizar manzon Allah, har annabi ya bar duniya, shi da aka ba alqur'ani ya bar sahabbai mutum 124,000. A 124,000 na mutum bakwai kawai suka haddace alqur'ani. Mutum bakwai suka haddace alqur'ani a lokacin, saboda su abin da ya dame su hukuncin da alqur'ani ya ce ayi ba ai ba haddan ba. To amma yanzu mu'jizar annabi Muhammadu, ko Allah nan ba a tsakanin karkarar nan kun san iyakansu? Kun san iyakansu? To wannan duka rahaman manzon Allah. Zai ce Allah, na ga waɗansu mutane da za ka yi su kullum suna ɗauke da linjilansu a ƙirji, Allah ka bani su. Mu kenan aka ba mu alqur'ani muna ɗauke. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Wannan al'umma annabi kenan aka ba mu alqur'ani muka. Allah ya ce ba zan baka ba, na masoyi na annabi Muhammad. Ya ce to bari duba a Taura. Ya ci gaba da dubawa, sai ga a Taura an rubuta an ba mu istighfari. Duk abin da muka yi shedan ya mana tsiya, to da safe zai mu ci astaghfirullah, da yamma mu ci astaghfirullah, sai Allah ce ya gamanta. Musa ya ce Allah ka bani, ya ce ba zan baka ba, na masoyi na Muhammad ne. Ce duk alheri ka tara wajen Muhammadu, to ni ma ka ina roƙonka ka sa ni cikin al'umma annabi Muhammadu. Annabi Musa yana roƙon ya zama ɗaya daga cikin mu, wannan ya ishe mu daraja. Shine Shehu Ibrahim ke ce tamanna kalimullahi Musa law annahu min ummati. Musa mai magana da Allah ya yi burin ya zama ɗaya daga cikin al'ummarsa. Allah mun gode maka, alƙur'anin mu ya fi kowane alƙur'ani, mu ma mun fi kowane al'umma. Saboda haka mu gode wa Allah dan a san darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanna yana da daɗi, don kar mu yi musun aljanna, shi Allah ya sa ya kawo mana ɗan kanun labarai a duniya. Duk abin da ka gani na jin daɗi a duniya, wato mene ake cewa, headline ne, wato kanun labarai ne na lahira, ko kuma flash ne. Ba akan ce waya ya flashing ba? Ai ka san ba magana ba ne, magana na ciki ko. To duk abin da ka gani a duniya kamar flashing ne na aljanna, duk wani jin daɗi. To Allah subhanahu wataala sai dinga kawo mana flashing na aljanna da sauransu don mu san cewa aljannan nan fa ka tanada mata. To shi yasa ya ba mu annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu yana gaya mana cewa sai fa an so shi za a shiga aljanna. Ya ce dukkan ku ba za ku shiga aljanna ba don aikin ku, aikin ka bai kai ka aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah, har kai? Zai ce hanni illa an yatagammada ni Allah bi rahmati, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa zan na shiga aljanna. Aljannan nan da muke ce Allah ya samu aljanna, Allah ya ba mu aljanna, aiki bai kai ka aljanna sai ainihin soyayya. Dan ga misali, ko mutum ya je neman aure, in ba son shi za a bashi? Ba a bashi ba. In kaga mutum ya zama wani abu, masoyan suka bashi. To aljanna ne za a baka don kana sallah ba soyayya? Ai ba zai ba sai da soyayya. In sallah ne munafikai sun yi, me yasa Allah ya ce yan wuta ne? To shi sa annabi da ya zo kawai yana ba da labarin aljanna kaza, aljanna kaza, sai ce kai, ni duk wanda ya so ni ba yana tare da yin aljanna. Ma'ana idan ka so manzon Allah, wajen binciken nan ba za a ci gaba da bincike mai tsanani ba. Idan ba a son ka aka ce za a bincika, wallahi sai an kama ka. Aka ce ba a son ka, aka ɗauko maƙiyinka ya zo ya bincike ka, wallahi sai ya kama ka. Dan lahira ma idan aka zo hisabi, sai in aka kawo littafi ne za a rubuta, daga nan ya kai Zariya, naka ne kawai, na yi kaza, na yi kaza. Har kafin ce ma ni hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira. Me yasa wannan littafi da kankanin ma da babba sai an rubuta? To irin wannan in aka ce za a yi maka a lahira, ba abin da zai hana ka shiga wuta ko kai wane ne, in dai ba Rahman Allah ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna son ku tsere ma wannan, ku so ni. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Wanda ya so ni muna tare a aljanna. Wato soyayya kawai za ta rufe aibin. Kamar yadda dalilin da ake sa ka so annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan kana son abu baka ganin aibinsa. Daga nan da ka fara ganin aibin annabi, magana ya kare, ka gama lalacewa. To suna haka sai ya ce wa man ahabbani kana ma'i, duk wanda ya so ni muna tare da shi a gidan aljanna. Dalilin wani ne ya zo ya same shi, a Rasulullah, yau na ya tashin kiyama ma? Ya ce wanda ka nana da har ka shirya ne? Mu ma annabawa tsoron da muke ji. Ya ce a amma ni da komi a ya Rasulullah, komi ban iya ba, amma ina son ka. Ya ce ai ka gama tanadi. Wannan satan amsa aka bamu.
Kar ka yi ƙoƙarin ka ce bari in je lahira, ai na yi sallah, ni ina ni zakiru ne, ni kaza ne, ni kaza ne. To ba sai Allah ya karɓa ba, amma son annabi ya karɓa. In ka ce kana son annabi, ya karɓa. Sai ka yi kawai man ahabbani kana ma'i fil janna. Ɗayan kuma zai zama mai imani ba sai yana so na. Me ya son annabi? Begensa, salati gare shi, girmama maganarsa, duk abin da ya shafi na annabi, kar ka ga aibi a ciki. Dan Larabawa suna misali da cewa ainu rala an kulli aibin qalilatu kama anna aina sudi tuna. Idan idon ka ya yarda da mutum, duk wani aibi da ka gani sai ka mashi kwana, ka ce ai ba aibi ba ne. Amma idan kana kin mutum, duk wani aibi aka ce ya aika, zai iya yi. In ba ka son mutum ba, aka ce an kama shi ai sata wani ko wallahi ya aika, ai da ganin kai ai dama na barawo ne, saboda ba ka iya. Idan ko kana zai ce wani wallahi ba zai sata ba, wallahi ba. To abin da ake so tsakaninka da annabi kenan. Duk wani aibi kanka dangane ga annabi, in baka aibi danganta aibi annabi ba, kana son annabi, ka samu aljanna, ka samu aljanna. Saboda haka wa son annabi shine gaskiyar magana. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka na an je yaƙi, ana ba da labarin an kashe wani, an kashe wani, har aka zo kan babanta da uwanta da baban da mijinta. Ta ce wai na labarin annabi, kuna ta bani labarin wani ya mutu. Aka ce annabi na nan da lafiya. Ta ce duk su mutu, ban damu ba, masoyi na bai tafi ba. Duk wani masiba in ba rufan annabi ba ne aure na, ni ba masiba ba ne. Kaga mijinta ba komai ba, kowa ba komai ba. Duk ran da ka waye gari ka ji cewa akwai wani abu a zuciyanka wanda kake so biye da annabi, wallahi ka faɗo. Sau haka ake yin maulidi don a cusa mutane son annabi, kamar yadda annabi ya horo, ya ce ku yi aure ku yaya nan gasar yawa da ko ranar kiyama. Amma in kun haifa, ku koya musu abu uku: ku koya musu son annabi, koya musu karatun Qur'ani, koya musu son ahlul baiti. Da wani abun da ya fi son shi da ya ba shi ya faɗa ba. Kamin Qur'ani ya zo, ku cusa musu son annabi Muhammad tukuna, saboda ya san za mu zo irin wannan lokacin. Wasu kuma an sun ɗauko dillancin koya mutane kin annabi. Dillanci kuɗi aka ba su, za su koya mutane kin annabi. In kana yabon annabi ya wuce iyaka, annabi ya ci hankali da kaza kaza kaza. In ana tun ana shiri ne a ce kafirci ne, a zo a ce salati kafirci ne da sauransu. Sai suka ɗauko kwangilan wannan. Annabi ya ku koya mai ƴaƴan ku son annabin ya shiga, abin da ya fara shiga a zuciyar ɗanka shi zai tabbata. Don haka koya saboda haka ake son manzon Allah. Idan kun lura, duk shehanan nan da muke bi ba sabon addini son ka mana ba. Shehu Tijjani ya kawo wani sallah daban, ya kawo azumi daban, ya kawo haji daban. Duk ibadun nan ba ƙara tabbatar da su ba. Me yake koya mana? Son annabi Muhammadu. Dukkan mu nan muna da dauɗa. Dauɗan mu shine zunubi. Zunubi kuma ana neman sabulun wankewa, to istighfari. Idan baka sa sabulun nan ka wanke a duniya ba, a lahira ba za a wanke ka ko za ka shiga aljanna. Kuma sabulun lahira ko wuta. Ba sabulu a duniya. Je ka imani, ka je da la ilaha illallah, ka ce ka shiga aljanna, amma ka cuci wannan, ka zagi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. Ana ce to ni ba shiga aljanna ta da dauda. A je a yi mai wanka, aina wuta. Sai da yake to kai ina son ka zama masoyin annabi, dinga wanka kullum. Ka yi wanka da safe, ka yi wanka da yamma. Da istighfari, kamar mun laifi mara lafiya ne, likita ya ce sha ƙwaya biyu da safe, ƙwaya biyu da yamma. To kai kwayan istighfari ka haɗiya da safe, kwayan istighfari 100 ka haɗiye da yamma, tsakiya ka yi istighfari, kaga atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Kana son aljanna, kayan Allah ne, mabudin aljanna la ilaha illallah. Shiga aljanna abin da yake sa shiga la ilaha illallah, wanda zai shigar annabi Muhammadu, to yi mai salati. Nan ka at-takhalli ka at-takhalliyatu qabla at-tahliyati. Laraba sun ce wanka kamin ado. Idan dai ba mutum ba kazami ba ne, yayi sabon ruga bel balle fara tas, ya dawo gona, ba zai wanka ba kamin ya sa? To idan ya sa ba, ai kazami ne ko? To zama da haka salatin annabi riga ce mai kyau, kai kuma jikinka kaman ka dawo gona ne. Sai aka ce yi wanka kamin ka sa rigan, a tahliyatu qabla tahliyati. Shi za ka ce mu dinga istighfari. In ka yi istighfari sai ka ɗauki rigar nan ka sa. In ka zo in kana son ka gane wannan, ka je ana taro ko na sarauta ko na abu, ka je da riganka na gona, wani ya je da riga irin nawa, ya yi kwalliya, ya ci ado, ya riƙe turare a jikinsa, wallahi ko ba a san shi ba zai shige. In ka gana ka ga mana ne ba san Amma wai rigar nan da ka sa ba za a ce waye kai ne ba, ga ka da ado za ka wuce. Ko mun mai muke zuwa taro, in kana son ka ci ka burge taro, ka samu jibgegiyar mota, ka samu riga mai kyau, ka sa mutum biyu a bayan ka kana mazure, wallahi ko ba kowa ba ne kai zaka ci. Ka jarraba ka gani, riga mai kyau zaka samu irin ado. Shi za waɗansu mutanen duniya rance sun yi su rigan ba. Zai je taro ya sa ƙaton riga, ya riƙe sanda, mu almajirai ne, ana akar makalla wata ɗan tsumma a hannu shi. Wallahi wuce za a yi. Kamar yanzu na tafiya mota na ba na takardu. Ba na takardun mota a gani a akar makalla sai ya wuce. Kuma na fi kowa laifi. A don maka takarda ba ya laifi ne, to ban da shi. Mai ja na ma bai da laci. Amma a kai wannan to lahira ba ke. Lahira kenan. Riƙe Annabi Muhammad. Ka riƙe salati. Masu kamen nan ban da kai. Amma ka je mutsu mutsu ba sai ka ci duka ba kamin ka shiga. Ayan ka ji ka ci duka ana a'a ban da shi ayan magana ya ɓaci. Bayan an shara ma bayi kuma ce wai ban da kai. To haka lahiran ne muke tafiya a duniya. Ka shirya zuwa lahiran da kayan ado, istighfari da salati da hailala. In ka je to wannan kwarjinin zai sa a barka ka je wajen annabi, kana zuwa wajen manzo Allah magana ya kare, ce don ka zai. Amma in ka je mutsu mutsu, ka isa ba sai ka ci duka ba. Shine yan aljannan da suka cancanci su je aljanna amma kuma laifi ya yawa, annabi bai jin labarin su. Sai an musu dukan tsiya. An kai su wuta sun sannan a gaya annabi, ya rasulullah akwai sauran mutane, ce ubangiji ya ɗauko mun kayana. Allah ce ka ɗauko, ai kun koro kun sha kun al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, son annabi shine jarin da yafi kowane jari. Son annabi shine soyayya da babu asara a ciki. Ba kowane soyayya yake amfani ba. Wallahi in ka so matanka da yawa Allah ka za ta yi. Dan za ta yi kyauta ta ce sai ka ce ga ƴaƴanka nan sun girma ka je kana kyauta. Kaga ta yi tsiya. Ko in baka yi za a mata kewaye ta da ganinka. Ka hana mutane da sauransu. Kaga son yayi amfani ba cuta yayi ba. In dai ba kana da hankali ba halaka ka za ta yi. To duk wanda ka so in ba annabi ba to ƙarshen ta akwai cuta a ciki. Sadaka mu so annabi, mu gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake na uku shine Allah ya ce kai koyi, dan adam dama al'adarsa koyi. Ni ina koyi da wani ne. In kai ma matsiyaci ne kana koyi da Fir'auna ne. An kai mutumin kirki ne kana koyi da Annabi Muhammadu. Dama Allah ya hannun dama da hannun hagu. In kana aikin hagu akwai masu hagun ka bi su. Allah ya ce to ina gaya maku in za ku yi koyi da wani ku yi koyi da Annabi Muhammadu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana lillahi wal yawmil akhir zakara Allah kathira. Ku yi koyi da Annabi Muhammadu. Me ya koyi da Annabi? Halayen Annabi. Me halayen sa? An tambayi sai na Aisha tace kana khuluquhu alqur'ana. Ku tuba alqur'ani zaka ga ɗabi'ansa. Ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda Allah subhanahu wataala ya inda yayi dan adam da yan adam muka taru halin mu daban. Wani na nan shi mugu ne abin da ke so ya cuci wani kawai. Wani na nan shi kawai ha'inci ya sa gaba. Wani yana nan shi rashin cika alkawari. Wani yana nan ƙarya shi ne abincin shi. Wani yana nan girman kai kawai da sauransu. To halaye mara kyau ɗin nan Allah ya ce ku yi koyi da annabi kwa rabu da su. Maganin duniya haƙuri. Mu ya mu ne matsalan juna. Bakin nama yake ba, aljannu ke yi. Wajen naman da ake aljannu ke yi. Ba mutane ke ba. To ashe mu ya mu ne matsalar juna. To kai koyi da annabi saboda ɗan uwanka matsala ne gare ka, to kai haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljannu suka cuce shi, ba mutane ne ba, ba larabawa ne ba, ba ƴan uwansa ba. Wane ne ya baza masa goshi? Wa ya karya masa haƙori? Wa ya ɗebo kayan ciki da tumbi ya watsa a kansa? Wa ya taɓa makare shi? Manzo Allah, Allah ne ya haka. Amma me yake cewa? Ai haƙuri. Wato Allah subhanahu wataala idan yana son ka sai ya turo maka bala'i. Idan ya turo maka bala'i ya ji wa zaka kira.
To idan ka kira Allah nan sai ce to ka kira wanda ake so, ni na turo don ka kira ni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta turo mishi bala'i. Shekara 10 yayi a Madina yana annabta. Duk abin da za a sani na abin mamaki ya bayyana gaban annabi. An haife shi ba uwa ba uba, bai girma da uwa ba, bai girma da uba ba, bai taso a garin masu karatu masu ilimi ba, a masu hoton gunki ne. Allah ya bashi ilimin da ya fi kowa, haƙurin da ya fi kowa, kunyin da ya fi kowa, kyautan da ya fi kowa, iya zama da mutane da ya fi kowa. Duk wani abu da za a ci madalla Allah ya ɗora kan annabi. Annabi ya ce abin mamaki. Mutum bai je karatu ba, bai koyi rubutu ba, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa karatu, ya ba da labarin jiya da shekaran jiya da gobe da jibi. Wannan ba isa ba. Waye malamin annabi? Waye malamin annabi? Waye koya mashi Allah? Ba Allah ba. Amma da ya duk wannan abin da zai sa in ya ce shi annabi ne dole a yadda, wasu ba su gan shi ba. Lokacin da ka suka yi ta cutan shi, suka yi ta ba ma tsaya cutan bai tsaya kan shi ba, wanda ya bi shi ma a dake shi a kai shi. Amma Allah ya ce kai haƙuri. Shi an ce ya Rasulullah, kaga irin wannan mutanen, kai addu'a mana. Allah ya laka sai ce ai ni ba Nuhu ba ne. Nuhu ne da ya shawo ya ce rabbi la tazar ala alamin kafirin da yara innaka in tazaru yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ni ko sai in ce Allahumma hadi qaumi.